Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ki kasance a shirye saboda duk ranar da Zainab ta san abin da ke tsakaninku, Allah kaɗai zai raba ku lafiya. Yanzun ki ɗaga waya ki kira AM ki sanar mishi da kina son shi. Mijinki ne fa wanda yake dawowa bayan ki ya kwanta. Me zai hana ki sanar da shi? Ta ce mata tana kallon ta, a ranta jinjina lamarin take yi. Ba zan iya gaya mishi ba kuma ba zai bani damar hakan ba. Haba! Ya kamata a ce ya gane irin son da nake masa. Ko ƙwayar idanuna ya kalla ai ya kamata ya gane. Ai ko dole ki sanar masa, meye amfanin dakon son mutumin da bai sani ba? Kuma ko banza daga ranar da kika gaya mishi irin son da kike mishi, wallahi ko baya son ki ya kalle ki a matsayin kina son sa, zai dinga kallon ki, kuma ko banza masoyinka ya fi maƙiyinka. Sannan a tunanina a hakan wani abu mai girma zai shiga tsakani ba tare da ya sani ba. Juwairiya jikinta ya yi sanyi matuƙar gaske, zuciyarta ta halasto mata irin tarin son da take dakonsa. Ta ji yana tasowa, nan take ta faɗa kogin zuma har ta ji za ta iya kiran shi ya zo ta sanar masa da damuwar zuciyarta, duk da kafin su yi aure sai da suka yi sharaɗin babu wannan. Wayarta ta zaro domin ta kira shi. A tare zuciyarta take bugawa da ringing ɗin da wayar take yi, ta kira sau biyu bai ɗauka ba, sai jikinta ya yi sanyi ta ije wayar. Ta kalli Hauwa da ta kafe ta da ido, na kira shi amma bai ɗauka ba. Ina tunanin wayar ba ta kusa da shi. Ta faɗa cikin karayar zuci. Zama suka suna jiran kiran wayar, kowanne zuciyarsa na bugawa tamkar za ta fito. Sun jima a gurin suna jiran kiran shi har suka gaji, ita ta fara miƙewa ta kalle ta ta ce, me zai hana ki fara nuna masa so misali? Ki dinga nuna mishi kin yi kewar shi da kalamai masu zafi kuma ki dinga tura masa. Ai shi ba yaro ba ne, dole ya fahimta, wataƙila ya san za ki kamu da son shi, shi ya sa ya ce kar maganar so ya shiga tsakaninku. Kina ganin hakan shi ne mafita? Na riga na ɗaukar wa kaina in har bai ce yana so na ba, ba zan taɓa yarda na bar ciki ya fito a jikina ba. Ta gaya mata cikin sassanyar murya. Allah kawai ya san me ya ɓoye a gaba, amma ki dage da addu'a kuma ki dinga nuna masa irin yadda kike son sa a aikace. Ke fa matarsa ce, kuma tunda har ya iya haɗa jiki da ke ban ga abin da zai hana ya so ki ba, amma ni fa na fi son ki bari ki samu ciki. Na ga irin haukar da zai yi. Maganar ya gundure ta, fara tafiya ta yi ba tare da ta ce mata komai ba. A ranta sam ba za ta amince da shawararta ba, ta yi alƙawarin ba za ta daina zubar da ciki ba matuƙar ba zai zauna da ita na har abada ba. Kamar yadda suka shirya sai ta fara ɗan sakin layi tana yi mishi wasu irin abubuwa saɓanin hankalin shi. Saboda har mamakin ta yake, wai dama haka take? Duk wani abu da take mishi ya biye mata, har ma yana mata fiye da hakan. Ranar da suka shirya za ta gaya mishi amma a waya don ba za ta iya tarar idanun shi ta furta mishi ba. Da fari text ta ce za ta rubuta mishi, sai Hauwa ta ba ta shawarar ta kira shi. Cikin sa'a ringing ɗaya ya ɗauka, tana sanar mishi da tana son ta yi magana da shi kuma maganar is very important sannan kuma confidential. Ok, ba ki da damuwa, tunda kina cikin makaranta ki ba ni ɗan lokaci, ina gidan AK, na je gaida matarsa ni da Zainab. Bari na shigo cikin makarantar, ba sai kin gaya min a waya ba. Da yadda ta so ta hana shi zuwa don ta fi son su yi waya, amma ya kafe ga shi nan zuwa. Daga bisani kashe wayar ya yi ganin za ta yi mishi gardama, ya ce ga shi nan zuwa. Ya ƙi yadda na gaya mishi fa a waya. Ta faɗa yayin da zuciyarta take bugawa, gaskiya yana girmama lamarinki. Bari na ɓoye, yau ina son na ga AM a zahirin gaskiya. Da ya sace zuciyar rabin raina ya hana wa ƙawata sukuni. Dariya ta ta kau da kanta bata ce komai ba saboda ƙirjinta da yake bugawa. A lokacin da motarsa ta shigo sai Hauwa ta miƙe da sauri ta laɓe ta yadda za ta dinga kallon duk abin da yake faruwa ba tare da ya ganta ba. Har kusan inda take ya ƙaraso da motarsa, sannan ya yi fakin ya fito ya taho inda take. Kallon ta ya yi lokacin da ya zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun da suke a gurin tare da sakin wani wawan ajiyar zuciya. Kin tsorata ni fa wallahi, na ɗauka ko babu lafiya. Amma tunda na gan ki lafiya lau, faɗa min matsalarki. Ya faɗa yana kallon ta tare da riƙe mata hannu suna kallon juna ido cikin ido.
Sun ɗauki tsawon lokaci suna kallon junansu ba tare da sun ƙifta ba. Da sauri AM ya miƙe tare da juya mata baya, domin ko bata faɗi abin da take son faɗi ba, idanunta sun bayyana saƙonsu. Dama ba tun yau ba yake ganin tana sakin layi, wanda yake biye mata don ya faranta mata. In ko tana son ta faɗa masa son shi take kamar yadda ya gani a ƙwayar idanunta, ya kamata ya yi maza ya dakatar da ita, don ba zai taɓa son wata mace ba bayan Zainab ɗin shi. Juyowa ya kalle ta da take ta inda-inda ta inda za ta fara. Juwaira, kar ki ce kina so na, don ni ba na son ki. A zabure ta tsaya gabansa ta fara hawaye kamar an buɗe famfo. A hankali ta nuna kanta da yatsa ta ce, ba ka so na. AM, da gaske ba ka so na kake yi min abubuwa irin na wacce ake so? Ƙara matsowa ya kusa da ita, yes, ni fa ban taɓa jin ina son ki ba, kawai ina girmama lamarinki. Kamar yadda na sha gaya miki, sau nawa kike son na gaya miki ba na son ki? Ko kafin na aure ki na faɗa miki. Zainab ita ce macen da nake so, kuma na aure ki da sanin ki a kan ki haifa min yaro na bata. Wai me yasa kike dawo da hannun agogo baya ne? Ya faɗa cikin ɗaga murya, duk da babu mutane sosai a gurin sai ɗaya biyu. Amma har an fara taruwa ganin yana magana da ƙarfi. Ina son ka, ba zan fasa son ka ba. Na fara son ka tun kafin ka bijiro mini da aurenka. Kuma na san kai ma kana so na, sau nawa ka sha faɗa mini kana son surar jikina da halina. Me yasa ba za ka so zuciyata ba? Ta faɗa cikin muryar da ta fi nasa amo, don ji take kamar za ta yi hauka. Ni fa ban taɓa cewa ina son ki ba, sai surar jikinki. Kuma ta yaya zan yi na saka son macen da na san ba mu dace ba? Ki tuna mahaifinki har ya mutu bai bar muku komai ba. Sanin kanki ne mahaifina ya yi fice a duniya. AM ya faɗa ransa na suya ganin tana son ta tara mutane. Wannan kamar cin mutunci ne, me yasa bata gaya masa a gida ba? Cikin jin zafinta ya fara tafiya zuwa motar shi, da gudu ta bi shi ta durƙusa a gabansa tana hawaye. Tabbas haka ne, ka faɗi gaskiya. Mahaifina bai bar mana komai ba sai talauci. Amma ka sani ba kuɗi ba ne kawai Allah yake sawa a so mutum. Shi yasa har yanzu na kasa gaskata son Zainab kake yi. Saboda kana son ta ne don kawai ita ajinka ce. Na san wata rana za ka fahimci gaskiya, za ka gane akwai baiwar da Allah yakan yi ma bayin shi. A so su ba wai sai da dukiya ba. Ni na san wata rana za ka so ni, kuma sai ka yi nadamar abin da ka gaya mini. Ko ina raye ko ba na raye. Ta numfasa tana jan numfashi, ganin ya shiru yana kallon ta sai ta ɗora da cewa, ina son ka, ba zan fasa son ka ba. Sai ranar da numfashina ya yi bankwana da gangar jikina. Tafiya ya fara yi bai ce mata komai ba, kamar wata zararriya ta miƙe ta juya tana kallon shi ta kira sunan shi. Ina son ka, ina son ka, ina son ka. Cak ya tsaya ba tare da ya juyo ba, yana jin kukanta na yi mishi zafi. Sai ya ƙara sauri ya shige motarsa ya fice daga harabar makarantar a guje. Durƙushewa ta yi a gurin tare da saka razanannen kuka. Da sauri Hauwa ta fito ganin motarsa ta ɓace tare da kama ta tana son ta miƙar da ita. Faɗawa jikinta ta yi cikin muryar kuka tana
Ki taimake ni. AM baya so na, ya tsane ni. Na tabbata son shi zai kashe ni domin na fi buƙatar na mutu fiye da ina kallon sa yana fifita wata a kaina. Wayyo Allahna! Ina ma a ce mutuwa ne ban haɗu da shi a cikin rayuwata ba.
Hauwa ta ruɗe ganin kukan da take ba na wasa ba, duk da guy ɗin ya cancanci a so shi. Amma ita a ganinta bai kamata ta so shi haka ba, ganin za ta cutar da rayuwarta a banza. Da ƙyar ta ja ta suka bar gurin domin su kauce wa mutanen da suka fara taruwa.
Ta miƙa mata wanda ta karɓa tare da ɓalle murfin. Bata ije gorar ba sai da ta shanye duka. Ki yi haƙuri. Ban ba ki shawarar ki faɗa mishi ba don ya wulaƙanta ki. Da a ce na san abin da zai faru kenan, da ban ce ki gaya mishi ba, ki ci gaba da addu'a. Babu abin da ya gagari Allah. Amma da kin bari kin samu cikin, wataƙila ta nan kawai za mu ci galaba a kan shi. In har AM bai amince da soyayyata ba, ni kuma ba zan yarda na samu ciki da shi ba. Na gwammace na yi ta rayuwa da shi a haka da na haihu da shi ya guje ni. Abin da ta faɗi kenan cikin murya kakkausa ta ɗauki jakarta ta tafi. Tun daga ranar AM ya ɗauke mata fuska, wanda sai da ta yi mishi kuka. Sannan ta ba shi haƙuri ta janye maganar su a tsakaninsu. Sannan suka shirya. Zainab ta yi kuɗi na ban mamaki, mace ce mai aji wadda take son ta zama babbar mace akan komai.
Tana da kuɗi da aji da ilimi, tana jin ta a cikin manyan mata masu amsa sunansu. Ita kanta ba za ta iya ƙirga iya dukiyar da take da shi ba. A yanzu sam ba ta da yawan zuwa aiki domin ta zamo babba a asibitin da take aiki. Ba ta wani zuwa, sai dai in za a yi aiki ta zo ta farɗe ta ɗinke. Zainab tana da matuƙar ƙoƙari a gurin aikinta, shi ya sa kullum take ƙara samun ɗaukaka ta ko'ina. Irin kuɗin da take samu ta zama babbar mace 'yar lukuta, duk da ba ta son ta yi ƙiba. Ai kuwa saboda kuɗi ya zauna ta cika ta batse tamkar za ta fashe, ta yi wani irin kyau sosai. Abinka da farar mace alkyabbar mata. Duk yadda AM ya so ya kafa mata doka, dole ya watsar da makaman shi ya ɗauki ƙaddararsa. Bayan ya fahimci matarsa mai aji ce kuma mafi ɗaukaka a cikin matan duniya saboda tarin ilimin da Allah ya yi mata. Saboda ƙarin girman da ta samu, haka ya rage zuwa aikin da take yi, sai dai in yawonta ya tashi ta fice. Sai hakan ya ƙi ba AM damar kasancewa da amaryar wucin gadi. Kullum suna tare da Zainab in dai ba fita ta yi ba, wanda kwana biyu ta rage yawo. Rashin fitar ta sai ya takura su su duka, musamman AM da kwana biyu ba sa haɗuwa sai a waya. Saboda ƙwarewar Zainab, mahaifinta ya mata alƙawarin gina mata asibiti nata mallakinta, wanda har an fara aikin gini. Wata tafiya ta kama AM a kan kamfanin da suke ƙoƙarin buɗewa na sarrafa fata. Dadi ya ɗaura AM a kan kayan da za a yi amfani da su. AM ya shirya visa tare da Juwairiya domin ya yi matuƙar kewarta. Ba tare da ta sani ba, sannan yana son a duba lafiyarta don ya matsu da ta samu ciki su rabu. Zuciyarsa takan buga daram a duk lokacin da ya tuna zai rabu da ita. Saboda ya shaƙu da ita sosai, sai dai ya san dole wata rana za su rabu. AM da yake ta tunanin hanyar da zai bi ya samu ya tafi da ita, amma ya rasa. Ko da ya yi musu biza bai sanar da ita ba. Ranar Talata ya kira ta, bayan ya gaya mata za su tafi sai hankalinta ya tashi matuƙa. Don ita ba ƙaryar da ya ce ta yi ba ne yake tada mata da hankali. Tunanin ta yadda za ta bayyana masa abin da ke faruwa ne. Saboda ta san muddin ta gaya masa sai ya kai ta kushewarta. Ganin yadda AM yake nuna mata tsantsar damuwarsa a kan rashin samun cikinta. Kamar yadda AM ya gaya mata akan ta yi ƙaryar mama ba lafiya, ta yadda za su tafi, haka kuwa aka yi. Bayan ta shirya kayanta akan za ta je ta yi sati 2 saboda ta yi jinyar mama. A jirgi hankalinta ya tashi ƙwarai, ta ƙanƙame shi cikin tsananin tsoro, tana jin kamar numfashinta zai ɗauke. Kasancewar tana tsoron hawa jirgi sosai, ko lokacin da ta raka mama haka ta dinga ƙauyanci. AM ko sai dariya yake mata. Ya ciro wayarsa ya nemi musu bidiyo ganin yadda ta tsorata tana ƙauyanci. Sam bai damu da kallon su da ake yi ba. Juwairiya ta shiga cikin sabuwar duniya, ta dinga zuba ido tana ƙauyanci. Yayin da zuciyarta take yabawa da ƙasar. Bayan sun sha baccin gajiya, ita kuwa sai da ta yi ɗan zazzaɓi, shi ya riga ta tashi. Yana ƙoƙarin cire kayan jikin shi ya shiga bayi don ya watsa ruwa. Kallon ta ya ganin ta tashi, suka zuba ma junansu ido na tsawon lokaci, can kuma sai suka kwashe da dariya. Hannu ya miƙa mata yana faɗin, "Matar wucin gadi, zo mu je ki taya ni wanka." Dariya ta yi tare da noƙe kafaɗarta, ta miƙe za ta fita daga ɗakin. Ganin ya taho zai kama ta kan dole sai ta taya shi wankan. "Don Allah ka cika ni, kunya nake ji." Ta faɗa tana ɓoye fuskarta da murya na son jan hankalinsa. Shi kansa bai yi tunanin tana da irin wannan murya ba, saboda cikin salon da jan hankali ta furta har da ɗan yi mishi fari. "Kin san Allah dole yau sai kin taya ni wanka. Ko da kuwa muryar 'yar bebi za ki yi, don na gaji matuƙa." Hannunta ya kama yana son ya ja ta zuwa bayi, amma ta ƙi, cikin salo take magana da muryar kuka akan ya ƙyale ta. Ganin za ta ɓata mishi lokaci, cak ya ɗauke ta, bai dire ta ko'ina ba sai cikin bayi. Ya tsunduma ta cikin ruwan da ta ji sanyin shi matuƙa. Saboda tsabar shagwaɓa kuka ta saka mishi da gaske. Wanda hakan ya ba shi dariya ya watsa mata ruwa a fuskarta. Sarkin kuka. Dama mai hali baya fasa halinsa, na manta fa. Matar wucin gadi 'yar ƙauye ce, sam bata san soyayyar Turawa ba. Allah sarki Zainab, sai na tuna lokacin da muka zo cin amarcinmu. Mun yi soyayya sosai saboda ita mai aji ce. Wani irin hajijiya na kishin abin da ya faɗa ya kama ta, amma ba ta son ransa ya ɓaci ko ta ɓata nata. Sai ta kalle shi ta yi dariya har da kashe mishi ido ta ce, "Allah ko? Duk da ni matar shigege ce ba matar so ba, amma ka rubuta ka ijiye. Zan nuna maka soyayya wadda ba zai taɓa gogewa a zuciyarka ba.
Ko da kuwa mutuwa ne, ba rabuwa muka yi ba. Ta ba shi amsar abin da ya faɗa, duk da dai ranta bai yi mata daɗi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.